بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ثم أما بعد. Yau muna ranar Juma'a, 4 ga watan Almuharram, shekara ta 1448 hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga barin garin Maka komawa garin Madina, wanda ya da 19 ga wata na tara, shekara ta 2026 har miladi. Tafiyar huɗu muka ce, huɗu na ce mun fahimta. Ya ce kenan ta yi a cikin littafi na fiqhu sunna, muna cikin babun nafaka. Darasin da ya gabata zama mu na 19 muka shiga babun nafaka. Yau kuma zama mu na 92 za mu tashi kan shurut istiqaqin nafaka, sharɗan da su ne mace za ta cancanci me a ciyar da ita. Shari'a kenan, mu lura, al'ada daban, addini daban. Bi ma'ana a addinance, a yaushe ne za a ce dole sai ka ba iyalanka, matarka abinci? Shine abin da za mu tambaya, shine abin tambaya. In muka ɗauka al'ada ko kyautatawa daban yake. Yanzu a ɗauka me fa'ida sanin wannan. Yanzu a ce rigima ta ga mutum da mace, ta kai ƙaran mutum ina gurin alƙali. To wa'annan abubuwan ne za a leƙa. Ta ce yana bani abinci, baya bani abinci, wa'annan abubuwan za a leƙa a maganin malamai. Sai malam ya ce wa yushtaradu listihqaqin nafaqati ash-shurut al-atiya. An sharɗanta ash-shurut al-atiya, wannan shurɗan masu zawa, listihqaqin nafaqati, kahin mace ta tantance mene ciyarwa. Na farko, an yakuna aqda zawaji sahihan, ya zamanto ɗar ma'arman ingantacce ne, bi ma'ana sharaɗai sun cika, rukunai sun cika, ba a samu ba wani abu da ya ragu a cikin a ƙarshe. Amma duk ɗan ma'arman da ba shi ba ne, za mu zo ne babu ciyarwa. Na biyu, an tuslima nafsaha ila maza? Ila zawjiha, ta ba da kanta me game ga mijin. Kana da wata ɗar ma'armi, ita kuma bata ta ci bata tarewa, kenan baka mata da me bata ba da kai, kenan a lokacin ba ta da me, ba ta da ciyarwa. Na uku, an tumakkinahu min al-istimta'i biha, kuma ta bashi damar ya ji daɗi da ita. Kai da mutu ta zo gidan sai ta fara kudindini, ko ita bata da lahiya na ƙarya, ko take sayan koton ta yi ciko ta ce ai jini take. To a shari'a an haka yi bata da me, bata da ciyarwa. In dai bata ba da ba kan yi istimta da ita, bata da me, ko shekara nawa za su yi, ba ta da ciyarwa a shari'ance. Na huɗu gashi, Allah tamtani'a min al-intiqali haythu yuridu zawj, katta ce batta zuwa in ya ce za su kaura gari kaza, za mu koma, ta tuni babu inda za ni, to ba ta da ciyarwa a nan gurin. Allahumma sai dai kamar da muka yi a baya a wajen arman, an sharɗanta ta ce ka armi ne amma za ka bar ni a garinmu, ya ce eh, to anan ta fi shi me, ta fi shi gaskiya. Amma in ba a yi ba wannan sharaɗin, sai ce zai sake gida, ko ce zai ƙaura gari kaza, ko kuma aiki ya tada shi zai ƙaura, an tada shi wani gari, ta ce ita ba ta je ba ko ina, to a lokacin ba ta da me, ba ta da ciyarwa. Allahumma malamai suka ce sai dai in ya zama to a bulaguran da ita akwai me cutarwa, ko kuma ta gane anan yana bari ma je irin wannan wanda me ina yake a bar gida, to ta gano da fa aka je gasa mata zai yi, to ta gano ce bai ba ta zuwa. Domin akwai wanda tsine yake a samu guri, ko ya zama to anan yana ganin wani dan uwanta ko wani kaza kaza, a koma wanda shi ma cikin nashi ne, ko kuma ta san dangin shi ba su da daɗi, a ana nesa ma gane take ina an ya ɗauke ta je ya tsoma ta tsakiya. To duka wannan mubarriya ne da za ta iya ɗan samun sassauci a ciki. Sharaɗi na biyar, an yakuna min ahalil istimta, ya zamanto da shi da itan kowanne ya kai matsayin da za a ji daɗi da shi. Kar ya zamanto ita babba shi yaro ne.
Ko kuma shi babba ne, ita yarinya ce, ba a fara jin daɗi ma da ita. To idan aka samu wani sharɗan guda biyar, to mace ta istami istiqaqin me a ciyar da ita. Sai malam ya ce fa idza lam yatawaffar shartun min hadhihi shurut, idan aka rasa sharaɗi ɗaya daga cikin wannan sharuɗan bai cika ba, fa inna nafaqata la tajibu, to ciyarwa ba ta zama me wajiba. Zalika, sai malam ya fassara maka me yasa, ce maka annal aqda zami na farko kenan, shi ɗar ma'armi, idza lam yakun sahihan, shar'i na farko kenan ko, in bai kasance ba ingantacce ne, bal kana fasidan, ya kasance ɗan arme fasid ne, fa innahu yajibu ala zawjaini al mufaraqa, domin ɗan arme fasid ne, dole ame ya zama wajibi a raba tsakanin ma'aurata, dafa'an lil fasadi, dan a tunkuɗe wannan me fasadin. Wa kadhalika, hakanan, idza lam tuzlim maza tusallim nafsaha ila zawjiha, bata ba da bakanta game ga mijin, ko kuma aw lam tumakkinuhu min al-istimta'i biha, ko kuma suna taron amma bata bashi ba damar gida ita, ko kuma aw imtana'at min al-intiqali ila al-jihati allati yuriduha, ko kuma ta ita bishi inda yake so ya yake nufin komawa can. Fa fi hadhihi halat, a dukkan wannan halayen da muka zana, la tajibun nafaqatu, ciyarwa bata zama me bata wajabta ba, haisu lam yatahaqqaq al-ihtibas alladhi huwa sababuha, domin a wannan abubuwan ihtibas, tsarewar da me take sabbaba a ciyar, babu ita a yanzu a wannan gurin. Kama la yajibu, sai malai maka kiyasi, kama la yajibu samanul mabi'i idza imtana al-ba'i'u min taslimil mabi'i. Ha ka sai kaya a gurin mutum, sai ya ki baka abin da ka saya, kuma ce sai ka bashi kuɗi, ya bai san in yana so ka bashi kuɗin to ya baka me mabi'ikin. To shi ya riƙe mabi'ikin, ya ƙi ba, kuma ya ce me bin ka bashi yake na kuɗin kasuwanci, kaga ba zai ba. Ko kuma wa aw sallama fi mawdi'in duna mawdi', ko kuma ya baka a wani guri ba a wani guri ba, ta can a guri kaza ne ta mai kauya gare ka, a wani guri ba ta bada ba, ina ke inda an ai magana ta kare. Wali annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallam tazawwaja Aisha radiyallahu anha, domin annabi ya arma Aisha, Allah kara mata yarda, wa dakhalat alaihi ba'da sanataini. Ka gani kenan shine taslim ki ta mai kauye da mai bayan shekara 2. Walam yunfiq alaiha, daga ɗar ma'arman kafin a kata annabi bai ciyar da ita, illa min hini dakhalat alaiha, sai lokacin da aka yi dukhuli. Kuma walam yaltazim nafaqatuha lima mada, kuma bai zama dole sai ya bada na shekarun da suka yi da suka wuce. Kenan daga lokacin da mace ta yi taslimin ake bani, kamar za ka ne ake ake ɗar ma'armi, ake bai ko ɗar ma'armi, ai mata gidansa take ciyar da ita ne ba kanka bai ke a yanzu. Mun fahimta, babu wanda ke kanka tufatarwa. To yanzu ka san mutu ake a wani ko bai akwai aka yi sai a ce a yanzu ha za ga uwa masana ta ke kike dan samu sarmi ya rage mana wani aikin ma, wai sarmi ma ba bai ko ba, daga an yi shi sharikin ya koma kai. To ina aka yi ne, ina aka yi beko, to ina ma ka ce an je an darma, ko an darma ba kan shi da yake, sai lokacin da ta me ta zo gare shi. Sai ta yi wa idza aslamat mar'a nafsaha ila zawj, duk lokacin da mace ta ba da kanta ga mijin, wa hiya sagiratun, amma kuma ita yarinya ce, la yujami'u mithluha, ire-iren da ba iya kwantawa da su, yarinya ce, yaya za a yi? Fa indal malikiya ɗaya kenan, wasahihu min madhhabi shafi'iyya, suna ganin annan nafaqata la tajib, nafaqa bata zama ba wajibi. Ai mi bayan mi magana nafaka ko ciyarwa, tufatarwa, duka ɗaukan ɗawainiya dai. Limaza? Li'annahu lam yujad at-tamkin tab min al-istimta'i, don bai samu cikakkiyar dama ta me istimta, fala tastahiqqu al-iwad min an-nafaqa, dan haka ba za ta cancanta ba ta kambaci ne na ciyarwa. Qalu, suka ce wa in kanat kabiratan, to a san bilaks ayon da muka yi, shi babban ita kuma yarinya, to a san bilaks. Wa in kanat kabira, to ita babba ce, wa zawju sagirun, Mijin kuma yaro ne. Yaya za a yi? Ta maka fasahihu annaha tajibu. To kaga ta maka zancen da fi anan ciyar da ta ya zama wajibi. Limaza? Ta li anna tamkina wujida min jihatiha. Dama ita ta ake ta bada kai, to ita yanzu ba da damar ta ɓangaren ta me ta samu. Yanzu matsalar ta wane ce? Ai matsalar shi ce. Dawa ce kuma shi arma kenan matsalar shi ita ta kakanta tana gidan kenan, ita me ita ta dole a bata ne, a bata abincinta. Mun gane? Ta maka li anna tamkina wujida min jihatiha wa inna ma ta'azzara al istifa'u min jihatihi. Yanzu ta ɓangaren shi aka samu cikas. Fa wajabatin nafaqa, to dan haka ciyarwa ta zama wajibi. Kama law salamat ila zawji wa huwa kabir fa haraba minha. Kamar me? Inda za ta miƙa wuya, mijin babba da shi sai ya tsere. A arce ya tsere yayi kenan, mai matsala ne ce? Matsalar shi ce, ba matsalar kenan. Ana dole a bata me? Dole a bata ciyarwa. Sai ta wal mufta bihi inda al ahnaf, abinda ake fatawa akan shi a mazhabar ahnaf, anna zawja idza istabqa sagira fi baitihi. To a mazhabar Hanafiya, miji idan ya ɗauko ƙaramar yarinya a matsayin matar shi, ajiye ta a gidan shi, wa askanaha, ya ajiye ta listi ina biha, dan ɗebe kewa da ita, to a nan wajabat lahan nafaqa. A Hanafiya sun yi fatawa mai dole a bata ne ciyarwa. Limaza? Liridahu huwa bi hadha al-ihtibas an-naqis, domin shi ya yarda ya tsare ta rage girmi, tsarewa ce da bai ba amfani da ita. Wa in lam yumsikaha fi baitihi, amma in bai tsare ta ba a gidan shi, fala nafaqata laha. Mun gane? Tunda ka ta gida, ka tsare ta a gida, yo ai me, ai ba ta mutu, dole ka bata me, ka bata abinci. Da a gidan sake da shi kenan. Cayayi walaysa min husnil mu'ashara zawjiyya, nan ne ko ba nan bane? Fala nafaqata la. Wa idza sallamat zawja nafsa, idan mace mai kanta, wa hiya marida. To kaji shari'a kenan, ba wani ta ɓoye. Ga mace ta zo gidanka ta tare, an ɗar ma'armi, amma ba ta lahiya, mardan yamna'uha min mubashar zawjiha, rashin lafiyar da ba zai ba mijin dama ya ne ya kusance ta. Yaya za yi a nan gurin? Wajabat laha annafa. Kaga tunda ciwo ne a nan gurin, tunda uzuri ne, wajabat laha ma za annafaka. Sai ta maka wa laysa min husni mu'ashara zawjiya, bai cikin kyautata mu'amala zamantakewar arme, wala min ma'ruf alladhi amara Allah bi, bai daga cikin ma'ruf kin da Allah ya umarni, an yakuna al-mardu, ya kasance rashin lafiya, mufawwitan ma wajaba laha min nafaqa, a ce zai sa ta rasa abin da aka wajabta mata na me, na cewa. Wa mithlul marida arrataqa, haka arrataka me wanda gabanta a cushe yake, shine rataka, wanda miji bai iya me saduwa da ita. Haka nan wannan hifa, ramammiya, tausayin dawa ta ma yake. Mun fahimta, na hifa ce. Wal ma'iba, da take da aibin, wal ma'iba bi aibin yamna min bashar zawji, tana da aibin da miji bai iya me kusanta. Misali ko take wani wari, take da wani ciwon da dai aibin da miji bai iya me kusanta. Ta yi tun da rashin lahiya ne, shi ma malam yana ganin me ita ma tana da me, tana da ciwon. Wa kadhalika, haka nan shi ma, idza kana zawji innina, in ya zamanto mijin mai ƙaramin gaba ne, bai iya saduwa da ita, shi ma ana dole ta mata ne, tunda ai matsalar wane ce? Matsalar shi ce. Hakanan wa majbuban, da mai yankakken gaba, a zakan shi a mutule yake. Mun fahimci ai cutar wane ce? Tashi ce. Aw khissiyan, ko wanda aka wa daddaka, inda ake wa dan akuya. Mun fahimta, baya shawa shi. To anan matsalar wane tashi ce. Aw maridan mardan yamna'uhu min mubasharatin nisa, ko kuma yana rashin lafiya da za ta hana shi zuwa mace. Aw habasa aw hubisa fi dainin, ko ana bin shi bashi aka ja ka rihe shi, tana gidan shi, dole ba ta ciyarwa. Aw jarimatan irtakabaha, bi ma'ana ko kuma an je an rihe shi a gidan kasu shekara 5, shekara kaza, saboda ya wani laifi, ko bashi ko laifi. A nan me dole ta ka kwasa me tuwanta, dole ba ta ciyarwa.
Li'annahu wujida tamkinu min al-istimta'i min jihatiha, kamar da muka faɗi, domin ta ɓangaren ta bata da matsala. Wa ma ta'azzara fa huwa min jihatihi, wa huwa sababun la tansabu fi ila tafrid, sababi ne bai kai ta ba ta rasa abin da take da shi. Wa inna ma huwa alladhi fawwata haqqahu ala nafsiha, shine wanda haƙƙin shi a gare ta me ya kubuce, tunda shi ya samu matsala, shi aka riye, shine ba shi da lahiya. Mun fahimta? To wannan babu kamar dogo ne, ko mu je kan almar'atu. Sai ya ce maka wala tajibun nafaqa, ciyarwa ba ta zama wajibi iza intaqalat az-zawja min manzili az-zawjiyya ila manzilin akhar. To kaji, sai ta yi hushi, ta yi yaji, ta tayyar, kuma take aiko maka sako ka aika mata ciyarwa ta ayo dawo gida sai a ciyar da ki. Sai ta bar gida, ta yi intiƙali, ta ƙaura daga gidanka ta koma wani guri, kai ga inda kake a zaune, ta ce ita ba ta zauna ba inda kake, ba ta da mai ciyarwa. Cewa maka amma in ya zama to bigairi izinin zauji wa bigairi wajihin shar'i, in babu izinin shari'i mijin kuma babu wani mai dalili na shari'a. Misali, sai ta yi inda ya ajiye ta babu amin, babu kwanciyar hankali, kuma gidan a kowa ma shiga yake, a ɗauka gidan babu banɗaki misali, ko kuma gidan a haɗe yake da gidan samari, akwai wani shari'i, ta ce ita ba ta zauna ba a wannan gidan, sai ta tafi. Ya ce in biki zauna ba ki da abinci a nan gurin dole ba ta ne, domin akwai waje maza a shar'i. Aw safarat bi ghairi izini, ko kuma ta yi bulaguro ba da izinin shi ba, nan ma ba ta da me, ba ta da ciyarwa. Aw ahramat bil hajji bi ghairi izini, kaga ko da niyyar haji ta ɗauka, haji ba za ta yi ta in dai babu izinin shi, ba ta da me, ciyarwa. Shari'a kenan. Fa in safarat bi iznihi, in ta yi bulaguro da izinin shi, aw ahramat bi iznihi, ko ta yi ihrami da izinin shi, aw kharaja ma'aha, ko kuma suka fita tare da shi da ita, lam tasqut an nafaqa, ciyar ba ta ne, ba ta sauka. Li'annaha lam takhruj an ta'atihi wa qabadatihi, domin ba ta taɓa ƙarƙashin me yi mishi biyayya da me da hannun shi. Wa kadhalika, hakanan, la tajibu laha nafaqa, ciyarwa ba ta zama wajibi iza mana'atuhu min dukhuli alaiha fi baitiha al-muqim ma'aha fihi. In ta ƙi ba da kanta, iza mana'atuhu min dukhuli alaiha, suna gida guda kuma ta hana ya je gare ta, fi baiti hal muqim ma'aha fi, a gidan da suna tare ma, kai in ka je wannan ɗaki sai ta koma can ɗaki, a gidan gudan ma ba ta da ba ta da ciyarwa. Walam takun talabat minhu al-intiqal ila ghairihi famtana, alhali bai nema ba, bata nema ba a sake guri, yace bai yayi. In kamar tana cikin wahala, ta ce mai da Allah a canza guri, ita bata da ta nema da ya canza mata, bata nema sai ta bata da abinci. Amma in ta nema tana cikin wani garari, shi kuma ya ƙi, to wannan ne yake magana me ciyar ta bata sauka ba. Fa in kanat talabat minhu al-intiqali, in ta nema a ƙaura, fa aba ya ƙiya, fa man'atu min ad-dukhuli, ta hana shi tarewa, fala tasqutu nafaqa. Mun gane? Akwai zaka je ka irin gurare ma, ka je irin su Kano, irin su kamar ne, zaka je ka gidan haya ne duka. In aka hudo ga tabarmar wannan, ga tabarmar wannan, ga tabarmar wannan, ɗaki yara, waje makwabta, babu damar da zaka ce ne ka tare da iyalanka. Domin to shi kuma sai kawai gwada haƙe, ita kuma tana ganin a wannan yanayin bai kamata ba. To anan ko ta hana tana ta shi gaskiya, tunda shari'a mun bai dole a kalli ɓangaren mahanga ta shari'a. Sai ta wa kazalika, hakan la tajibu nafaqa, ciyarwa ba ta zama wajibi iza habasati zawja, iza habasati zawja fi jarima aw fi dain. Iza hubisat zawja, ta ci bashi ko ta yi laifi aka ja kare ta gidan kasu, to ta mala annabi ba ta da ita na da mun fahimta, la tajibu nafaqa, ba ta ba, sai ta janyo abin da ne ga shari'a. La tajibu idza hubisat az-zawja fi jarimatin aw fi dainin aw kana habasaha zaliman zulman, ko kuma aka ta mai dan zalunci. Illa idza kana huwa alladhi habasaha fi dainin lahu alaiha, shari'a kenan. Sai dai in shine kai convocation yace a zo a rihe matata, ta ci bashi na bata bani ba, kaga shi je rihe ta, bashin nashi ne ta ci.
Mun fahimta? To ana gurmi tana cewa li'annahu huwa allazi fawwata haqqahu. Ha yo a nan ai shi me shi wa kanshi asara, tunda ya jere matar shi ɗaya ɗaya, shi ba bashi da ta biyu, ya jere ta gidan kaso, kuma yanzu tana gwamnati ta ce ai in kana so da gidan kasa kenan matsalar wane ta matsalar shi ce, shi ya je kara mata kyaure, kuma ya zo na kukan kadaici kenan. Haka me ita tana da me, tana da haƙinta. Wa kadhalika, haka nan, law gasabaha gasibun, idan wani mai ghasb, mai ɗauke, mai ƙwace ne ya ɗauke ta wahala, misali kamar irin wani gasabu ko irin wanda ake wannan yan shiga yan da suke kama mutane, wahala bainaha wa baina zawjiha, ya shiga tsakaninta da mijinta, fa innaha kaga la tasaiqu nafaqa muddati gasbiha. Duka wannan yana leƙa me in muka ɗauki shi manga shari'a, amma mahanga ta mu'ashara tan take cikin wani hali, ai kaga me min babu kin ai me a taimaka. Mun fahimta? Yo sai ka cutar tana hannunsu. Abin tambaya wa abin tambaya, idan tana can gurin yau ta ci abinci, ai bai gaban da take ma magana da ake yanzu in ta huto ta ce sai an rama mata, shine magana da ake. Tun da dama tana hannunsu, ai na me na zai kai mata abinci. Magana yanzu in ta huto ta ci abinci na kwana kaza sai ka bani, ya ce da kina ina da ina hannun yan kwaci, ya ce a yanzu tun da kin zo dai a baki, amma na biki nan bai zama me, bai zama wajibi. Mun fahimta? Ta fa inna la tasiqu fa muddati mai gasbiha. Wa kadhalika zawja al muhtarifa allati takhlu li fatiya. Ah, to kaji haka nan shari'a bata bar komai ba. Ma'aikaciya ta ce gurin aiki za ta yi. Mun fahimta? Ta kuri to sai a ta kuri ma za li fatiya, ta ce ta kawai ta gaskiya makana ta zuwa gurin me, gurin aiki. To a ƙa'ida ta shari'a ba ta da me cewa, amma da sharaɗi ga shi ta maka iza mana aha zawjuha falam tamtani yake magana. In ya ce da ke abi ce ni sai na yi, kuma da ana sama ka sai ga zo jira, eh ai a matsayin matar shi nake dole ciyar da ni. A in ya ce biki ayi ba, ki zamana a gida tunda haƙƙin shi ne, kika ce ke huta zaki, to a nan in bai bata ba, ba shi da laifi. Mun fahimta? Ta iza mana aha zawjuha me falam tamna la tastahiqu nafaqa, amma inda izinin shi dole ne. Wa kadhalika, haka nan, idza mana'at nafsa bi sawmi tatawwu'in, idan ta yi me ta zare kanta da azumin me, azumin tatawwu'i, azumin me nafila ko itikafi na tatawwu'i, duka nan gurin ba ta da me, ba ta da ciyarwa. Kawai ta ce ta kullum azumi za ta yi, musamman ma a ce azumin tsayi ce mai azumi wata 3, in ta ɗauka kana ji kana gata wata 3 kawai tana sauka ne azumi, ka ce to ki tana da abincinki, ba ta ne tun da azumin tatawu'i ne. Sai ko itikafi na tatawu'i, mata ta yi ga itikafi tatawu'i da ta yi masallaci ta yi ta kwana kaza. Mun fahimta? Alhali ana ta ce ta je ta, to ba ta da ciyarwa. Sai ta yi fafi kulle hadhihi suwar, a cikin dukkan wannan suran da muka zana, la tastahiqu zawja an nafaqa, mace ba ta cancantar ciyarwa, li'annaha fawwatat haqqa zawji fil istimta'i biha, domin ta faucewa mai, ta rasa ruwa mai mijinta haƙƙin jin daɗi da ita, bi gairi wajen shari'a, babu wani dalili na shari'a. Falau kana tafwitaha haqqahu liwajhin shar'i, in ya kasance ta hana mashi haƙƙin ne da wata mahanga ta shari'a, lam tasqut nafa, kamar da muka yi baya dai. Mun fahimta? Sai ta kama iza kharajat min ta'atihi, shi ya aike ta, ta fitar me da'a kin shi ce, li'anna al-maskan ghairu shar'i, domin gidan ba mai ba ne, li'anna maza al-maskan ghairu maza shar'i. Mun fahimta? Tunda gidan kamar da muka nuna gurin bai dace ba ne, ya ce kawai ki koma gida, misali hal a samu me, a samu guri. A taƙaice dai me shi ta bar gidan ne saboda me matsala ce ta tsaro. Wali anna zawja ghayra aminin ala nafsiha aw mali, domin a inda ake kin mijin bai iya lamince, bai iya kare ta tunda shi huta yake, ko ita ko me ko dukiyarta. Mun fahimta? Ɗauka yayi tafiya, gidan babu tsaro, gidan babu kaza, to ya ce ta koma me, ta koma gida, kuma ana tana da me, tana da ciyarwa. Nan muna magana ne duka Ana bayani wa inda wani matsala ta taso, ta nema ta ce sai an bata bashinta. A ɗaukar tana na kullum jika 2 ake kashewa misali, da ta tahi ta yi kwanaki ta dawo, sai a lissafa mata wannan kwanakin a bata abincin. Ne ce a ai lokacin da ke ne in da haƙƙin shi ne, in shi ne ya fauce tana da, in babu to kuma me in da gari ta ba shi da wani shi. Sai mu kwana kan kai.